Kasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci. Yayin wannan zaman, muhimman kudurka ne aka zartar tare da sauraron sanarwoyin da wasu daga cikin ministoci suka ba da yayin wannan zama. Zula Hagambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Taron majalisar ministocin ya mai da hankali kacokan akan yarjejeniyar haƙo da man fetur a Nijar, yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC da WAPCO na ƙasar China. Dangance da haka, wannan taron majalisar ministocin ya sake nanata gyare-gyaren huskar da aka yi na ƙa'idodin yarjejeniyar Nijar da China da zai sa 'yan Nijar su gani a ƙas, kamar yadda yake a rubuce a ƙudurin doka na ranar 2 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Saboda haka, a taron majalisar ministocin, gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai kamar haka. Na ɗaya, a daidaita albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da na China masu mukami guda. Na biyu, ya zamanto 'yan Nijar ne za a ɗauka a kowane mukami, sai in kuma ya zamanto babu. Na uku, daga yanzu dole ne a ba kamfanoni da wasu masana'antu na Nijar aiki a riƙa damawa da su a cikin ayyukan haƙo da mai. Na huɗu, za a sake gyaran huska ga yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC saboda hiddoma Nijar hakkokinta da aka tauye mata a can baya. Na biyar, wajibi ne a kawo gyara ga yarjejeniyar da aka sa hannu a ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2019 da kuma wasu kwantarage da aka sa ma hannu a wani ɗaya ɓangaren saboda dakon man. Na shidda, za a yi binciken ƙwaƙwaf don gano nawa aka kashe wajen gina bututun mai mai hita daga Nijar zuwa Benin saboda sanin nauyin da ya rataya a kowane ɓangare da Nijar da China. Na bakwai, za a sake gyaran huskar kundin ƙa'idodin girka kamfanin WAPCO domin ba da dama ga 'yan kasuwar Nijar da su sayi hannun jari a ciki. Na takwas kuma na ƙarshe, daga yanzu 'yan Nijar ne a sahun gaba a wajen ɗaukan duk wasu ma'aikata na CNPC, na WAPCO da na Soraz, tare da ba su martabobi da alhaki da albashi daidai da na 'yan China. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron ya yi na'am da ƙudurin doka mai tsaye da ƙa'idodin kula da ƙoshin lahiya da tsafta a Nijar. A huskar ofishin ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya amince ma ƙudurorin doka guda biyu kan rahotanni guda biyu na ayyukan da ake yi lokaci zuwa lokaci a nan Nijar. Rahoto na farko akan yaƙi da azabtar da ɗan adam da cin zarafin shi ko kuma wulaƙanta shi. Rahoto na biyu akan hakkokin ma'aikata 'yancin rani ko kuma baƙin habre a Nijar. Sai aka saurari sanarwoyi daban-daban. Sanarwa ta farko daga ministan yawon buɗe ido akan rihe otal Solix da aka yi a dalilin rashin cika alƙawulan da aka girka shi a kai. Daga cikin alƙawulan akwai hana ma ma'aikatan bincike shiga su gudanar da ayyukansu don kare hakkin Nijar. Sannan kuma otal kin na Solix ya ƙi ba da haɗin kai domin sanin nawa aka kashe, nawa aka samu a cikin hada-hadar otal kin. Balantana Nijar ta san nawa ne hakkinta da dai sauran matsaloli barkatai da aka kama su da su. An saurari sanarwoyi guda huɗu daga bakin Firaminista akan wasu kwangiloli da gwamnati zai ba da. Sanarwa ta farko da ta biyu domin kammala ginin wasu shatuna na ruwa a garin Difa da Gaigime. Sanarwa ta uku saboda gina gotoci a hanyoyin birnin Yamai, Agadas, Difa, Doso, Maradi, Tawa, Tillabéri da Zandar. Saboda ruwan damana su kwarara yadda ya kamata don kauce ma ambaliyar ruwa. Sannan aka saurari sanarwa daga ministan kuɗi da tattalin arziki akan kwangilar sayan na'urorin aiki na ofishinsa. Sai sanarwar ministan kiwon lahiya akan kwangilar sayan alluran rigakafi na yara domin hana yaɗuwar cututtuka da ke iya zama annoba a cikin faɗin ƙasa baki ɗaya. Sai aka saurari sanarwoyi guda takwas daga ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi akan kwangilar gina sabbin hanyoyi da gyaran wasu a jihar Tilaberi, hanya mai tashi daga Gesal Bodi zuwa Libore da wasu hanyoyin karkara na cikin jihohin Doso, Yamai da Maradi. Haka zalika akwai wasu gine-gine da za a yi a jihar Tawa a hanya mai ɗauka daga Abalak zuwa Azai wucewa Kulki, hanya mai nisan kilomita 100. Sannan za a yi gyaran wasu hanyoyin masu nisan kilomita 87 a cikin jihar Agadez da Tawa, da kuma ayyukan sa ido da bibiyar ayyukan gina hanyar kwalta mai hita daga Dogon Dutse zuwa Dogon Ƙirya wucewa Tebaran, sannan da wasu hanyoyin kilomita 5 na kwalta da za a gina a cikin garin Dogon Dutse. Daga nan sai aka Saurari sanarwar ministan noma da kiwo akan gina waɗansu kasuwanni biyu inda manoma ke iya ba da sarin amfanin noma da kiwo a Dakwaro da Aje Ƙwarya, dukkaninsu a jihar Maradi. Sai kuma aka saurari sanarwar ministan ilimi mai zurfi dangance da sayan abincin ɗalibai a jami'ar birnin Yamai. A ƙarshe an saurari sanarwar ministan shari'a akan gina sabon katafaren gidan kaso na nan birnin Yamai.
A gaida Hajiya Zula Hagambo, tare da fatan za ki ƙara shan ruwa domin buɗe makoshi. Gamayyar ministoci guda uku a yau inan suka gudanar da wani babban taro na manema labarai. Ministocin da suka hada da ministan shari'a, ministan da ke kula da man fetur da kuma ministan da ke kula da wato raya al'adu da kuma yawon buɗe ido. Wayannan ministocin guda uku sun gudanar da wannan taro na manema labarai ne domin kawo karin haske kan dalilin da yasa aka rufe Hotel Solix. Abokan aikin musu halarci wannan zaman taron kuma sun sho mana karin bayani ta bakin ministan shari'a Mr. Aliyu Dauda, ga abin da yake cewa.
Matsalar da muka samu da cikin tahiyar da zamantakewa mu ko da mu da mutanen China wajen haraka Hotel Solix da wajen haraka man fetur. Wajen haraka Hotel Solix, kamar mun gano cewa masu Hotel Solix ba su babu wata ka'ida wadda suke aiki da ita. Ma'aikata ma na ministar ɗin ofishin mai kula da hotel da tourism sun hana su su shiga su ga yadda aka tafiyar da aikin, sun ƙi yarda. Kamar in ka diba Solix kamar wani État na cikin État du Niger. Puisque duk otelin da akwai Niger, wannan ma'aikata tana da intin ta iza inspector su je su yi bincike su ga abin da aka yi. Su Shinuwa sun ce ba a zuwa nasu Solix. Kuma bancin shi, gurin da ma aka ba su don su girke kayan su su gina otelin, sun gina wurin sun maida shi nasu, har sun saida ma wani ɓangare, sun saida ma wata société mai kula da haraka hidda man fetur, bututun mai WAPCO. Ko yalla gurin da suka ginin étage étage suka saida mata, ko rabin otel in na akwai wata matsala. Kuma kun diba ita kanta abin ga otel in, otel ba wurin haya ba ne na musamman, ce n'est pas une cité. Hotel abu da aka yi shi ka zaka ka biya dare guda, biyu, uku, kana iya kai har abin da ya kusan wata, amma bai zama ta zuddum alena. Sun komo yanzu kenan su in an diba babu amfanin da Niger za ta yi da zaman duk wanda a shina in ma haya ce su sun yi hotel ɗinsu su yi haya su sai ruwa ko mina na kenan. Mu dai iyaka su su ci amfanin ƙasar mu su taya su. Matsala, babban matsala kenan. Ko ruwa ma kawo su suka da ƙasar waje, ba su haya komi, otal in nasu na. Kuma otalin kuma ana biya ko masu aikin man feta in sun kai haya cikin otal, cikin kuɗin man feta aka biya. Bancin matsalar da shi minista na fetur ya gwara muku, abinda mun ka sani haraka ta kwadago, ma'aikaci aka ci duk wanda ga aiki guda ya kamata a ce musu a ba su biya guda. To Nigerian ba da shi cikin haraka CNPC ba, cikin harkar su ko an Niger lebara ne wurin da suka aiki wuri guda su da Shinuwa, amma Shinuwa sai ya ɗauki biyar in abin da 'yan Niger ga ɗauka na albashi. Bancin shi kuma akwai wasu matsaloli iri-iri wanda sun ka shahi hulɗan ma Niger da ita masu harkar man fetur. Paske yanzu kun ɗiba WAPCO tana da suna Société Niger na mai, mu ba mu da wani inci bisa gare ta, babu mu ciki, ba mu ciki, ba mu ciki, ba mu ciki. Biyan suka yanzu har kuɗin da aka gare mu sun ce ramce na mun ka ba su. Petrol namu, bututu cikin ƙasarmu da kuɗinmu, sun ce mu ba mu da wani abu cikin société, kuma ba mu da wani mutum wanda zai na shiga yadda suka tafiyar da harkokin. Dole ne aka ce Hausa suka ce waiwayo adon tahiya. An aka yi tahi kuka fara tahiya, in kun ga abin da bai gyara ku dole ku tsaya. Ba ana son a kore su na ba, abin da ya kasu don su samu amfani na sun ka taho. To mu ma muna son mu samu amfani, ƙasar mu ta samu amfani, mutanen ƙasar mu su samu amfani. Mun ji makasudin abin da ya kawo wannan duka mataki ne da an ka ɗauka. Su wa'ancan da aka ɗauka aka kore su, bancin sun hana ruwa gudu, sun saba ma ƙa'idodin a Code du Travail na Niger. Tunda duk étranger wanda zai zakwa shi aiki cikin ƙasarmu, ko ma entreprise mutumin Niger na ya ƙirƙiro wannan entreprise, in zai ka ɗan ƙasar waje shi aiki, Sai ya zama to aikin da zai ka a yi Nijar babu ɗan Nijar wanda ga iya yin shi. Sa mataki na farko kenan abin da dokar Nijar ta ce. Kenan babu ɗan Nijar wanda adda wannan sani da fasafa da zai yi aikin nan. Amma kai da zaka kawo shi kuma sai ka ɗauki alƙawalin zaka tura 'yan Nijar wurin karatu don saboda su ƙware su zaka su yi aikin nan da ɗan ƙasar za shi. To shekara 20 Cana tana nan. Babu wani ɗan Nijar wanda sun ka kai shi ƙware don saboda Nijar ta fara aikin man feta don kanta. Wannan legislation har ƙungiyar majalisar ta duniya OIT, Organisation Internationale de Travail, c'est clair, kuma kowace ƙasa tana da ƙa'idodin aiki a cikin gida. Kana kawo ɗan ƙasar waje ko ɗan Nijar yana kawo ɗan ƙasar waje ya yi kamfani, zai iya kawo ɗan ƙasar waje, amma sai an ba shi takarda ta lasisi na shi shigo shi aiki akan matsayin ɗan ƙasar waje, kuma sai shi wanda ya kawo shi, wanda ya kawo kamfanin, ya ɗauki alƙawalin kuma ya ɗauki matakai wanda zai sa nan zuwa nan wannan mataki, wannan ma'aikata, wani matsayi da yake ka ɗan ƙasar waje shi idan babu ɗan Nijar a samu ɗan Nijar da an ka karantar da ya ƙware ya zaka yi wani aiki. To shekara 20 shinuwa ca suka yi mu babu akwai ayyukan da bai kamata ma mu yi ba, ayyukan da sun ka ce sun yi ƙarfin mu. To mu mun Nijar ba a gwada muna ilimi tunda Abdulmumuni nan yayi kowa san abin da suke ya aiki hanna za kenan vraiment a bar can muna ba mu da abin yi. Rashin bin ƙa'idodi su suka wannan bala abubuwa na wanda sun ka taru wanda sai a ƙare ginan man fetan mu ya zamanto Nijar ba ta yi amfani ba tunda komi na China na. In an ka ɗauka bisa harka ta kamfanuka masu aiki a gewaye da wannan bututun ko wurin rijiyoyin mai, a kashi 99% duk 'yan China na sun kai karyan kamfanukan su wanda ga aiki. In ma ka gani an sa sunan ɗan Nijar, ba na ɗan Nijar na ba. Abin gana me sunan ka kana yi kana su ke kiɗinsu, su ke rawarsu. Zama aiki da 'yan China kamar su suka ɗaka ɗoka ɗaka ce ɗaka suke da komi da komi. Don ku dole ne sai an tsaya an bincike. In ku diba koma wurin albashi an haɗa muku albashi guda kudu ɗan China sai ya ɗauki betin 'yan Nijar. Kuma bancin shi akwai abubuwa da an gani wanda sun ka saba ma dokoki, sai ana cira su kuma suna amsa kuɗin cin abinci bisa da Nijar. Akwai matsaloli da yawa wanda dole ne sai an musu wannan don su zo a zamana a daidaita a gyara sahu, tunda mu ma ƙasar mu ta muka so da suka ta ƙasar su suka ba da.
Dangance da ƙoƙarin da gwamnatin shugaban kasa Birgediya Janar Tchiani Abdulrahman suka yi a cikin wannan kasa ta ta Nijar na kawo sauƙi zuwa ga ma'aikata na gwamnati. A yau ina ne ministan da ke kula da ƙawata birane cewa da Salisu Tsahiru Adamu tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a garin Bangula da ke da tazarar kilomita 10 daga nan babban birnin Yamai na mika kilaluwa. Kusan mutum 500 ne suka ribanci hilaye da aka killace musamman ma domin ganin cewa an ba su wani tallafi ne daga hannun gwamnatin shugaban kasa Birgida Janar Tchiani Abdulrahman. Wannan ba shine karo na farko ba a fadar wato ofishin ministan ke kula da ƙawata birane, wanda ko a watan Agustan da ya gabata an mika su zuwa ga wasu daga cikin ma'aikata na gwamnati. Wannan karon ma'aikata 500 ne suka ribanci wato waɗannan hilaye da aka killace tare da makulayyar su. Abokan aiki mu sun hira da wato ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kwadago na ma'aikata, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Adamu Gado. Ni mamba ne na ƙungiyar kwadago ta USTN. Yau muna yi ma Allah godiya da ya nuna muna wannan rana. Ina jin cewa 'yan ƙasa sun san da wani kashi na biyu ne da muka gamu wanga wurin da tare da minista mai kula da hilaye, rayar da hilaye da gidaje. Mun zo utu da ya huce aka ba wajen mutum 110. Yau kuma ga mun zo an samu wajen mutum 500. Kenan kun ka diba ya tashi wajen 670 ko da 60. Don ka vraiment muna kira da babban murya mutane su zo, abun gaskiya ne. Paske kun ga an ba da kiluluwa, duk wanda sun ka fara sun ka cika ka'idodi ga suna an ba su kiluluwa. Kuma muna kira da babban murya zuwa da dukkan ma'aikata da na privé da para privé da public duka su zo, kowa ne, duk 'yan ƙasa ne. Wahili ne wanda gwamnati Muna musu godiya wannan CNSP gwamnati, paske sun yi wajen 15,000 parcel, 15,000. Kenan ya kamata mutane su zo don su ne an kai ma'aikata, paske kacin ka ta ritaya kaga za ka samu ka gina abunka insha Allah.
Daga nasu waje, gidauniyar tanta ke ton kasa wato FSSP na ci gaba da karɓar ganawa zuwa ga wato shugabannin al'umma domin bayyana wa al'umma kan wato dalilin kafa wannan gidauniya da ma irin kuɗaɗen da ake tattarawa da kuma inda ake saka su na ci gaba da gudanar da aiki na alkhairi a wannan kasa ta ta Nijar. A wannan sahiya ta Laraba, shugabar wannan gidauniya Madam Bara Hajiya Rakiya ta gana da shugabannin wato cewa da sarakunan gargajiya da ma malamai. Ga abin da suka bayyana jim kaɗan bayan ganawarsu da suka yi da Hajiya Rakiya.
Abin ya haskaka ya kuma faranta ma mahalarta taron rai ƙwarai da gaske, a inda suka fita cikin duhu suka gane me ake ciki. Wanda cikin wannan hasken da aka ba da, aka ba da wata wato kafa yada labarai wadda kowa yana iya shiga ciki domin ya san me yake faruwa, me ake ciki, ta ina ne wannan gidauniyar take samun tallafi, sannan kuma ta ina ne take sa tallafin da take samu. Wannan kafa yada labarai wadda aka buɗa ta ƙara kuma haskaka masarwan 'yan ƙasa waɗanda labarin zai isa gare su yanzu cewa duk wanda yake buƙata yana iya shiga domin ya san me ake ciki. So godiya ta musamman ga jagororin ƙasar na masu albarka, godiya ta musamman ga jagororin wannan gidauniya mai albarka da kuma mahalarta wannan taron wanda aka haskaka mu al'umma ciki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
To alhamdulillah, buƙata ta biya, mun gane kuma mun gamsu. Amma akwai abu ɗaya da muke so ta gaya musu. An ta yi kazancan akwai ko sandika suna bisa wasu bisa so a taɓa kuɗinsu saboda wannan. Wannan ya zama farilla ne. Taɓa kuɗinsu ya zama farilla ne in gwamnati ba a asusunta ba ta abu isasshe wanda za ta yi yaƙi ho muke. Kuna gani ɗiya ake tura a kashe su, mu muna zamana a gidajenmu da mu da iyalinmu da matanmu, su suke zuwa a kashe su. In har ta ga wannan kuɗin nata bai wadatar ba, na kowa ma a taɓa. A taɓa a rage tashi hankali. Kaga za a yi aka tura mutane su suna mutuwa a dawa, mu muna gida a kwance, kuma ɗan abin da za a ba su a kai musu mutane suna ƙyashi, ina amfani shi. Alhamdulillah, Allah kiyaye, Allah sa mu gama lafiya. Amma saƙo ne wannan ta gaya president, kal a ji tsoron taɓa wannan abu nake.
An yi shekara guda an gayyace mu don mu zaka mu gani wannan kundi miya na zashi. Yau an faɗa mana duk abin da ya yi, nawa ya samu, me ya yi da kuɗin, mina na aka so a yi da sauran da sun kai. A ƙana za a iya kuma a samu a ƙara don jama'a ƙasa duka ta ci unhwanin shi. Abin da mun ka ja ya gamshe mu ƙwarai, mun yi murna. Muna roƙon Allah shi taimake su don aikin su shi ci gaba. Kuma su yi ta tunani ko da yaushe abin da zai ka fara'a, zai ka murna ga al'umma duk gaba ɗaya. Muna roƙon Allah kuma shi ka mana kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali, kuma shi taimake mu don mu zamanto mutane masu ƙamnar juna ko da yaushe.
Mun zo daga Kwambo 'yan gurfuwa Fakai. Mun zo kawo namu ɗan taimako da Allah ya sa muka samu. Muna roƙon wanga abun da aka tsaida Allah ya sa ya ci gaba.
Waɗannan tabulon da na yi na decoration, na yi su ne saboda shugaban ƙasa mai girma Son Excellence Le General de Brigade Abdulrahman Tchiani. To Allah ba ni dama a yau na samu na kawo su na ba da su ga hannun Hajiya, alhamdulillah. Kuma ina fatan duk wani ɗan Nijar wanda zai iya taimakawa ta kowace hanya, to ya yi ƙoƙari ya kawo nashi gudunmawa, don saboda wannan ikon a cikin ƙasarmu ta Nijar dai ba mu taɓa samun iko wanda yake adalci ba, wanda yake ma ƙasa da 'yan ƙasa aiki kamar shi. Don saboda haka duk wanda yake da wani damar da zai iya kawo wani gudunmawar shi, to ya yi ƙoƙari ya kawo shi ma insha Allah.
Har yanzu kan mutum da shahi wato wannan gidauniya ta FSSP, abu kana aiki mu musamman ma Baro Arzika ya yi muna raskwanar irin ayyuka na alkhairi da wannan wato gidauniyar take yi tun bayan kafa ta zuwa yanzu. Wani irin kuɗaɗe ne aka samu kuma ina ne ake sa su, wani buri ne wannan gidauniyar ta FSSP ta sama gaba? Ga wannan ƙayataccen rahoton.
A jimilce, tun daga farkon soma karɓar gudunmuwar kawo ranar 14 ga wannan watan na Maris da muke ciki, tsabar kuɗi miliyar 26 da miliyan 37 da jika 223 da dala 150 na sefa ne asusun ya tattara Daga cikin waɗannan kuɗaɗen, kuɗi tsaba wanda mutane ke zuwa suna badawa ya tashi miliyar 5 da miliyan 384 da jikka 514 da dala 140. Kadarorin da mutane ke badawa an yi kiyasin kuɗinsu a miliyar 3 da miliyan 995 da jika 291. Sannan kuɗi tsaba da ake cire ma mutane daga nan zuwa can ya tashi miliyar 16 da miliyan 657 da jika 418 da dala 8. Idan aka dubi kuɗaɗen da asusun ya kashe daga cikin kuɗaɗen da mutane ke badawa, ya tashi miliyar 14 da miliyan 525 da jika 115 da dala 164. Daga cikin wannan kuɗi, kuɗaɗen da asusun ya yi amfani da su wajen kai ɗauki ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris da muke ciki ya tashi miliyar 14 da miliyan 237 da jika 522 da dala 110 na sefa. Da wannan kuɗin an yi ma jami'an tsaro sayayya iri-iri, ta haka ne aka saya musu motoci da motuna na miliyar 8 da miliyan 185 da jika 700 na sefa. Kayayyakin sadarwa an saya musu na miliyar 1 da miliyan 155 da jika 706 da dala 26 na sefa. Sauran kayayyakin aiki da jirage marasa matuƙa wato drone da sauran tarkacensu an kashe miliyan 304 da jika 750 na sefa. Tayoyi an sayi na miliyan 526 da jika 500. Sannan wasu kashe-kashen kuɗi da aka yi a cikin gaggawa ta fannin harkokin tsaro ya tashi miliyar 1 da miliyan 404 da jika 877 da dala 110 na sefa. Kuɗaɗen da aka kashe wajen tallafa ma wasu 'yan ƙasa kamar mazauna karkara da mutanen da suka bar gidaje ko yankunansu na asali saboda matsalar tashin hankali, musamman mata da matasa, da furoje iri-iri, an saka miliyar 1 da miliyan 659 da jika 988 da dala 161 na sefa. Game da abin da ya shafi farfado da filayen noman gandari na Lada da CDA cikin jihar Diffa, da proje ilimi da nasiha a misali, da projen bunƙasa sana'ar kifi a cikin jihar Diffa, an saka miliyan 287 da jika 593 da dala 55 na sefa. A ciki an biya ma'aikata da sauransu, inda aka kashe miliyan 265 da jika 108 da dala 44 na sefa. Harkokin sadarwa an kashe miliyan 18 da jika 826. A fannin tafiye-tafiye wato mission an kashe miliyan 7 da jika 940 da dala 190 na sefa. An sha mai na miliyan 4 da jika 19 da dala 190. Gyare-gyaren motoci da motuna an kashe jika 320 da dala 150. Gyare-gyare da kula da gidan da aka ɗauka a matsayin biro ko ofis an kashe jika 570 da dala 135 na sefa. Sannan kayan aiki na biro an kashe jika 806 da dala 142. Abin da ya shafi gudunmuwa ta kadarori da mutane ke badawa, an yi kiyasin kuɗinsu a miliyar 3 da miliyan 995 da jika 291. Gudunmuwar da aka ba da ta kadarorin ta hada da alawus alawus na karatu da kayayyakin abinci da magunguna da abin hawa da kayan aikin biro wato ofis da intanet da yada labarai a kafofin yada labarai da dai sauransu. Abin da ya shafi kwangiloli da asusun ke badawa, ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris, asusun ya ba da kwangiloli na miliyar 7 da miliyan 783 da jika 888 da dala 112 na sefa. Ayyukan da ya zuwa yanzu ba a kammala su ba, ana cikin yi. Abin da ya shafi gudunmuwar da mutane ke badawa ta kuɗi, a jimilce an ƙididdige miliyar 5 da miliyan 384 da jika 514 da dala 144 na sefa. Idan aka fayyace wannan kuɗin, za a lura cewa kuɗin da mutane suka ba da, ko dai kuɗi tsaba hannu da hannu ko shek ko kuma aika ma asusun kuɗi a cikin asusun shi na banki, sun tashi miliyar 4 da miliyan 953 da jika 677 da dala 152.
Sannan kuɗin da mutane ke aikawa ta hanyar cibiyoyin aikawa da karɓar kuɗi irin su Nita, Al'izza, Zaina, Amana da Niger Post ya tashi miliyan 427 da jika 251. Kuɗin da ake aikawa ta hanyar Airtel Money, Moov Plus, Zamani Telecom ya tashi miliyan 3 da jika 586. Akwai kuma kuɗin da ake aikawa ta hanyar carte Visa da Mastercard wanda jimilla ya tashi miliyan 2 da jika 378 da dala 134. Abin da ya shafi kuɗin da mutane ke zuwa suna badawa hannu da hannu ya tashi miliyar 3 da miliyan 995 da jika 291. Kuɗin da kuma wasu 'yan ƙasa ke badawa kamar 'yan kasuwa, kamfanoni da masana'antu da 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje ya tashi a jimilce miliyar 9 da miliyan 379 da jika 805 da dala 142 ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris. A fannin kuɗaɗen da ake cire ma mutane daga nan zuwa can, ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris an tattara miliyar 16 da miliyan 657 da jika 418 da dala 8 na sefa. Idan muka bi dalla-dalla za a lura cewa kuɗaɗen da ake cirewa ta fannin man fetur ya tashi miliyar 9 da miliyan 888 da jika 145 da kusan dala 80. Dala bibiyun da ake cire ma duk wani mai wayar salula in ya sa kuɗin kira ko na intanet an tattara miliyar 3 da miliyan 971 da jika 799 da dala 170 na sefa. Dala bibiyun da ake cirewa cikin kuɗin tiken yin balaguro na motoci da jikka-jikka da ake cirewa a tiken balaguro na jirgin sama an samu miliyan 109 da jika 319 da dala 60. Kashi 10% da ake cire ma mutane masu kwana a cikin otal-otal sun tashi miliyan 5 da jika 741 da dala 140 na sefa. Abin da ya shafi kashi 10% na harajin da ake zuba ma ma'aikatar sadarwa ta ARCEP an haɗa miliyar 1 da miliyan 207 da jika 151 da dala 162 na sefa. Su kuma kashi 10% da ake cirewa cikin harajin shekara-shekara na gidajen rediyo da talabijin an haɗa miliyan 19 da jika 657 da dala 140 na sefa. Abin da ya shafi kashi 10% da ake cirewa cikin haraji da kuɗin duwan da gwamnati ke yafe ma ma'aikatu da kamfanoni an haɗa miliyan 999 da jika 992 da dala 90 na sefa. Abin da ya shafi dala 20-20 da ake cirewa cikin kowane kwantara na inshora wato kwantara assurance an tattara miliyan 42 da jika 959 da dala 140 na sefa. Su kuma dala biyu biyun da ake cire ma duk wanda ya zo yin abonaman na buke tele sun tashi miliyan 14 da jika 403 da dala 68. Abin da ya shafi kashi 10% da ake cirewa bisa kuɗin tare da ma'aikatar ARCEP ke yi ma kamfanonin sadarwa da sauransu an haɗa miliyan 380 da jika 171 da dala 108. Sannan dala 100-100 da kowane mai taksi ke biya a cikin shekara da dala 50-50 da kowane mai tricycle ke biya a cikin shekara sun tashi miliyan 18 da jika 75 da dala 50 na sefa. To duka-duka idan aka yi jimilla ya zuwa ranar 14 ga wannan watan na Maris, kuɗin da asusun na ceton ƙasa ya tattara sun tashi miliyar 26 da miliyan 37 da jika 223 da dala 150.